Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya liking, ya subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Today, inda suka kawo labarin cewa wannan babban masanin kuma Doge creator ya fito ya bayyana cewa ya samu kusan dala biliyan 90 a cryptocurrency a wasu 'yan awanni, wadda bayan creating na Doge nashi ya bayyana cewa ya samu dala biliyan 90 a wasu 'yan awanni wadda ba su da yawa, wadda wannan ya biyo baya ne kamar martani ne yake yi wa wani babban masani da yake bayyana cewa babu wani kasuwanci ko kuma ko akwai wani kasuwanci da wanda mutum zai yi wadda ya kai dala biliyan 1 wadda ba tare da ya ɗauki ma'aikata ba. Yadda shi wannan Doge creator ɗin shine ya fito yake bayyana cewa shi ya samu dala biliyan 90 ma a cikin awanni a cryptocurrency ba tare ma da ma'aikata ba. Wadda hakan yake nuna irin yadda kasuwar cryptocurrency ake samun alheri a cikinta sosai sosai. Wadda shi wannan idan ka kwatanta shi da wasu, kusan bai ma samu wani kuɗi ba, musamman irin su CZ mai Binance, irin kuɗin da suka samu a cryptocurrency da irin su Buterin Vitalik. Ai wannan shi kusan ma nashi ba wani abun wannan ba ne. Sai kuma inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa wannan babban lauyan fa na Ripple ya bayyana cewa akwai yiwuwar ƙaransu ta shari'arsu ƙarshenta ya kasance a 6 May wannan da zai zo, a watan May 6 akwai yiwuwar ƙarar ta shari'ar tasu ta ƙare, a faɗi sakamakon shari'an nan da 6 ga watan. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Dogecoin fa ya faɗi da kusan 9%, inda bayan ƙara canja logo da aka yi ɗin na shi wannan Dogecoin ɗin, wadda da an cire logo na wannan Twitter ɗin aka saka shi na Doge ɗin, wadda yanzu kuma aka sake cire na Doge ɗin aka maida shi na Twitter ɗin, wadda hakan ya jawo coins ɗin ya faɗi. Wadda wannan sakamakon wannan canjin coins ɗin ya motsa sosai, ya ba da riba da kusan 30%. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa fa an kwakwashi Shiba Inu wadda ya kai 480 billion a cikin wannan satin da ya wuce, wadda kuma idan ka kwatanta an kwakwashi kusan Shiba wanda ya kai trillions a cikin wannan watan. Hakan yake nuna irin yadda coins ɗin kullum yake ƙara bunƙasa, ake ƙara ɗibarsa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa an yi burning na kusan millions of Shiba Inu, wadda hakan ya jawo burn rate nashin ya tashi ya kai kusan 35,500% a cikin 'yan awanni, wadda hakan yake nuna cewa fa burn mechanism, Shiba burn mechanism ɗin suna ƙoƙari sosai sosai wajen burning na coins ɗin, wadda a baya su kaman sun ɗan yi sanyi a ɗan kwanakin da suka wuce ɗin nan kaɗan, wadda sai dai ka ga ya je shi 1000 da dai sauransu, wadda wannan karan ya je 35,000, wadda wannan shine inda Shiba burn ɗinsu suke bayyanawa. Gashi nan an yi burning na kusan miliyan 14,400 a cikin 'yan awanni, wadda wannan ɗin gaskiya babban abin a yaba musu ne kuma a jinjina musu wajen ganin yadda suke ƙoƙari wajen babbake coins ɗin da rage supply nashi. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa a ɗan motsawan da wannan coins ɗin ya ke yi na shi Ripple, akwai abin dubawa wanda analyst suke bayyana cewa akwai abin da ya kamata a mai da hankali a kai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa fa wasu whales ɗin fa sun kwakwashi Ethereum wanda ya kai dala miliyan 50, wadda yanzu ana ganin cewa wannan upgrade ɗin ya jawo hankalin kasuwa. Kusan wasu ana ta dai yamutsa hazo, wasu suna ganin cewa akwai yiwuwar idan an yi wannan unlocking ɗin na staking ɗin, akwai yiwuwar coins ɗin ya faɗi. Wasu kuma suke ganin cewa hakan sai dai ya ƙara ma coins ɗin da daraja, ba ma ya mai da shi baya ba. Wadda dai haka dai wasu whales ɗin dai suka kwakwashe shi haka dai wanda ya kai dala miliyan 50. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan babban masanin Majority Whip ya bayyana cewa Gary Gensler, shugaban wannan hukumar ta Security and Exchange Commission ta America, shine yake kusan yanayin rashin imaninsa da irin dokokin da yake sa, kusan shine yake hana cryptocurrency a America. Kusan hakan ne yake hana, kusan yake hana industry su shiga, kusan a kafa industry na cryptocurrency a America. Kusan shi wannan yanayin dokoki da wannan shugaban SEC ɗin yake sawa, kusan shine yake koran masu harkar cryptocurrency ɗin a America, wadda ake ganin cewa wannan ɗin kusan kamar rashin imani ne yake da shi. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Bone fa an yi listing nashi a wata sabuwar decentralized exchange wa mai suna Swapika. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa shugaban Ripple Policy, Chief Ripple Policy fa ya yi challenging na shi wannan shugaban SEC ɗin mai suna Gary Gensler dangane da irin crypto security na matsayinsa da yake bai, inda wannan kaman challenge ne yake mai akan wata magana da ya yi na cewa wani duk dokokin da aka saka da kuma security da aka saka a kasuwar crypto ya ba wanda bai dace ba, wadda shi kuma yake ganin cewa wannan maganan tashin akwai abun dubawa dangane da maganan da yake, kar ya zamanto kawai faɗi yake a baki amma kuma a aikace ba haka ba ne, inda ya bayyana cewa wannan maganar da yake na cewa securities ɗin nan, wannan kawai zance ne. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Smart Money Tracker suna mamaki idan aka ce wasu wallet wanda suka saida Shiba Inu, suka saida Dogecoin wanda ya kai biliyan 1 da kuma miliyan 4, idan aka ce yana da alaƙa da shi wannan mai suna Elon Musk ɗin, wadda an yi wani transaction ne wanda aka yi daga wata wallet mai suna DDUX, wanda aka saida Doge wanda ya kai 1.1 billion, wadda aka zo kuma aka sake saida na wani wallet mai suna DHZE, wadda hakan yake nuna cewa wannan wallet ɗin kamar suna da alaƙa. Idan aka ce wannan wallet ɗin suna da alaƙa, to lallai wannan abun mamaki ne, wadda shi wannan wallet ɗin an siya shi wannan Doge ɗin ne a ranar 4 ga watan April, wadda daga baya kuma aka zo bayan wannan dab da wannan ɗin irin wadda wannan ɗin ya kwakwasa shi ba wannan wallet guda biyun suka kwakwasa, sai shi kuma Elon Musk ya canza logon. Shi ne ma abun da ya tayar da kaman cewa yana da alaƙa da wallet ɗin, wanda kuma bayan coins ɗin ya tashi ya ba da riba, kuma aka je aka saida wannan coins ɗin a ranar 7 ga wata ɗin, wadda hakan ake ganin cewa kaman yana da alaƙa su wa'annan wallet ɗin da shi kuma Elon Musk ɗin, wadda bayan wannan saida coins ɗin da ya yi kuma aka ƙara canja logo ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa America regulators fa sun ci taron wannan kamfani na Robinhood ɗin dala miliyan 10 sakamakon wani bincike da aka yi na ganin cewa wasu tsararruka na kamfanin da kuma ana ganin gazawa na tsararruka da kuma technology na kamfanin, inda ake ganin cewa hakan yana cutar da investors, wadda sakamakon hakan ne aka ci taron su dala miliyan 10. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan wasu addresses guda huɗu su ne suke holding na 3.4% na duka bitcoins, wadda idan ka yi lissafa ya kai kusan dala biliyan 7 kenan, wadda hakan yake nuna cewa yanzu kusan babu kusan bitcoin da yawa a hannun mutane ɗin, wadda an yi holding nasu, wadda galibi sai dai ka samu kaɗan kaɗan ne a cikin wallet ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wani masani fa a wani hira da aka yi da shi wannan founder na Skybridge ya bayyana cewa fa za a sa kamata yi akwai yiwuwar a shiga new era na bitcoins. Akwai yiwuwar idan kuma aka shiga wannan new era ɗin, akwai yiwuwar fa bitcoins ya tashi ya kai kusan dala miliyan 1 nan da 2030, wadda wannan hasashe yake, wadda kuma akwai wani hasashe da aka ce a cikin kwana 90 akwai yiwuwar bitcoin ya kai dala miliyan 1, wanda dai har yanzu dai muna jira kwana 90, in dai bata cika ba kuma har yanzu dai coins ɗin bai kai kuma dala miliyan 1n ba dai. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa Wannan tsohon Terraform CEO mai suna Duno, wanda yake kulle a yanzu, wanda suke gabatar da shari'a na South Korea, wanda suka kai shari'a na South Korea, sun bayyana cewa an yi je an duba fa an bincika, wanda suka nemi Binance da ta dakatar da withdrawal na shi wannan mai suna Duno ɗin, wanda da aka je aka duba kusan ya yi converting na kusan Terra Luna ɗin zuwa Bitcoins, wadda hakan yake nuna cewa irin yadda shi wannan fa yake da wayo sosai sosai, wadda yanzu shi wannan ai abubuwan da ya a cikin kasuwar ya yi abubuwa na ban mamaki a cikin tafiyarsa sosai sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa wannan decentralized aggregator mai suna Dodo yanzu za ta ba da ta yi wani ta ba da dama ga users su dinga siyan Shiba Inu da fiat nasu, wadda wannan ƙarin utility ne ga coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa wasu addresses wanda suka kai 13,000 at least suna holding na Ripple, wadda dukansu ya kai kusan dala dubu ɗari ɗari, wadda hakan yake nuna irin yadda aka yi holding ɗin coins ɗin sosai, wadda hakan ya nuna an shiga coins ɗin. Akwai yiwuwar fa idan kasuwa in ta juya ɗin, wannan coins ɗin zai ba da riba. Kusan analyst suna ta maimaitawa, wadda dai wannan duka hasashe ne, babu wani tabbacin na cewa coins ɗin zai motsa, tunda coins shi shu'umi ne. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Mun gode, a huta lafiya, sai an jima cikin wani shirin.